Ubangiji ta'ala yana tsoratar da mu da wannan mummunan ɗabi'a. A zo maka da aya ta Alkur'ani ta haramta abu ko ta umarne ka da abu, ka ce a kai baka yadda ba, kai iyaye da kakannu ga abin da aka tara suna yi. Saboda idan ka diba, kowane gida yana da tasu al'adar, yana da tasu ɗabi'ar, amma addinin Musulunci shine ya gama ɗabi'a iri ɗaya. Abinda Musulunci ya ce musulmin Nijar ya yi, shi musulmin Amerika zai yi, shi na Faransa zai yi, shi za a yi a Najeriya, shi ake a Afirka, shi za a yi a China. Shine kalma kwara ɗaya, kalmar tauhidi kenan, mai haɗa kowa da kowa akan ɗabi'a guda da halaye guda, shine Alkur'ani kuma shine sunna. Da haka Allah yake gaya mana, fa amma adun fastakbaru fil ardi.
فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون.
Yanzu Allah yake gaya wa al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fa amma adun, kun ga su Adawa, abin da ya faru, in kun sani ba ku sani ba, Allah ya ce bari in ga muku, fastakbaru fil ardi, girman kai suka yi a ban kasa. Su ne mutanen da suke da girman kai, kuma girman kan nasu suna yin shi ne bai gaira hak, ba tare da cewa sun kasance akan gaskiya ba. Lokacin da Annabi Hud ya musu wa'azi, ya ce wallahi ko ku bar ma Allah shirka, ko Allah maɗaukakin sarki ya saukar muku da azaba wadda take mai ƙarfi. Ya suka ce man ashaddu minna quwwa, wa qalu man ashaddu minna quwwa, suka ce wane ne yafi mu ƙarfi? Wai annabin Allah ne suke gayawa cewa man ashaddu minna quwwa, waye yafi mu ƙarfi har zai mana azaba da wani abu mai ƙarfi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suna tunƙaho da ƙarfin da Allah ya ba su na tattalin arziki da gine-gine. Duk yadda duniya ta kai ci gaba da gini, to ba a kai ginin da ake da shi a lokacin Adawa ba. Ga yawan kwanaki da shekaru da aka suke alfahari da ƙarfin da Allah ya ba su, suke cewa man ashaddu minna quwwa, waye wanda yake yafi mu tsananin ƙarfi da zai mana azaba? Allah ya ce awalam yarau, shin ba su gani ba, annallaha alladhi khalaqahum, ubangiji da shi ya halicce su, huwa ashaddu min quwwatan, shine mafi tsananin ƙarfi sama da su. Allah da ya halitta ba san yafi su ƙarfi ba. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba su gushe ba suna faɗin miyagun maganganu ga annabin Allah. Annabin Allah na kiransa akan tauhidi har sai da Allah ya hushi akan su. Fa arsalna alaihim rihan sarsara.
فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا في أيام نحسات لنذيقهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أخزى وهم لا ينصرون.
A lokacin da suka husatar da Ubangiji Allah ta fa arsalna alaihim rihan, sai muka aika musu wata mahaukaciyar guguwa mai tafiya sarsaran ba kakkautawa, fi ayyamin nahisatin, a waɗansu ranaku waɗanda suke na baƙin ciki da damuwa. Sakarha alaihim sab'a layalin wa samaniyata ayyamin husuma. Allah ce muka saukar musu wannan mahaukaciyar guguwa din sab'a layalin wa samaniyata ayyam, dare ɗaya na bin ɗaya guda bakwai da wuni takwas zungur. Kuma wata irin mahaukaciyar iska ce ko mahaukaciyar guguwa wanda Allah yake faɗin a cikinta akwai wani irin sinadarai na guba na ƙare dangi, wanda Allah ce mata zaru min shaida ta alai, ba ta barin duk abin da ta bi kansa sai ta bai da shi kurmus yadda ka san toka. Iska ce, amma duk abin da ta bi kanshi sai ya ƙone, sai ya zama yadda ka san ramim toka. Haka Allah ya sauka musu da ita. Fatar alqawma fiya sar'a ka'annahum a'jazu nakanin khawiya. Za ga mutane a cikinta, kana zaune a nan gurin a majalisin da suke barna, sai mutum ya ga gidan shi yana yawo a sama, gidan gaba ɗaya yana yawo a sama kafin a kagare su. Haka ta girgide ta ragargaza duk wani abu.
Har Allah yake tambaya, fa hal tara lahum min baqiya? Kun ga ire-iren su da suka yi saura a ban kasa? Babu. Allah bai rage ko ɗaya ba a cikin waɗanda suka kafircewa Allah, suka yi shishigi ga Allah a zamanin annabin Allah Hudu alaihi salam. Allah ya halakar da su gaba ɗaya tas, sai kaɗai waɗanda suka imani su ne Allah Maɗaukakin sarki ya tsallaka. Allah ya ce wannan azaba da aka sauka musu a duniya azaba ce ta walakanci, azaba ce wadda take mummuna. Linuzikahum azabal khizi, mun musu wannan dan mu dandana musu azaba ta walakanci fil hayatid dunya, a wannan rayuwar ta duniya. Sun ce wa ba su da ba wanda ya fi su kai, ga iska ta zo tana ɗaukan gidaddajin su, tana ainihin halbawa, tana tarwatsawa, tana ɗaukan mutum a daga shi sama sai ya fado pap, sai ya fashe, sai ga kan daban, ƙirjin daban, gunduwa gunduwa iska take musu, saboda sun cewa Allah su ma masu ƙarfi ne. Shine Allah ce kai ka ce a ajazu nakhalin khawiya, kai ka ce wani kututturan dabino ne, domin ɗabi'ar dabino in ya bushe to in ya faɗi ƙasa sai ga ya tarwatse, sai ga kan ya balle daban, sai ga tsakiyar ta dare. Haka Allah ya musu, saboda sun nuna ba Allah su masu ƙarfi ne. Allah baya so ka nuna mashi gadara. Sai Allah ɗanɗana musu azaba ta wulaƙanci da ƙasƙanci fil hayatu duniya, a wannan rayuwar ta duniya. Wal azabul akhirati akhadha, azabar za su ci karo da ita kuma a lahira ta fi wulaƙanci da muni saboda azabar duniya. Me yasa Allah ya ce? Saboda wa hum la yansurun, su ba su da wanda zai taimake su. Kamar yadda a duniya da azaba ta zo ba wanda ya taimake su ya kare su, haka a lahira ba wanda ya sai kare su daga wannan azaba. Duka wannan Allah madaukakin sarki yana ba mu labari ne da mu shiga cikin taitaye. In Allah ya ce to mu yarda, in Allah ya ce ayi mu yi, in Allah ya ce a bari mu bari. In ba haka ba wallahi duk abin da mutum yake alfahari da shi wallahi sai ya rena kai lokacin da ya koma zuwa ga Allah, in ba Allah ba. Da zaran ka san maka abin Allah to kake yarda ka mutu. Mala'ika na zawwa ka.